أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ku kawo fankan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'ar musulmi, assalamu alaikum. Barkanmu da dawowa kan darasinmu da muka saba yi sati-sati, wanda kafin sallah haka muke yi duk sati, duk ranar Juma'a mukan sallah ta iso, wato ka dakatar da karatu saboda hidimar sallah. To yanzu an gama hidimar sallah, insha Allah kuma za mu ci gaba kamar yadda muka saba a sati-sati duka mukan waƙe diwani, sannan kuma mu fassara gwargwadon yadda muka fahimta. Da fatan Allah Ubangiji ya mana jagora kuma ya taimake mu, ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙon Allah ko kuma harfin sad. Ya fara da cewa: Sahautu anil gidil hisani wala ashu anil Mustafa al Muqtadi man nawahu anhu.
Maha an fu'adi kulla ghairi wa innahu
yuthabbitu fihi al haqq wal haqqu la fa in kathara al aqwamu aktharuhum bihi babai'i wa infaqi lahu ar-rasu war-ribhu.
Kitabi wa sayyidi dahra dhikru Muhammadin.
Fayanjahu qasdi ni madhalikumun najm. Abani muradi fihi naja muqawwaman sayatihi minni al-madhu min ba'dihi al-madhu.
Uhassinu tirsi.
Muhammadu ainal madhi ya man lahul fathu.
Safai wa insi in khalawtu li dhikrihi.
Wa maramata nisal muhibbi lahu salatun wa taslimun ala khairi Hashimin wa alin wa azhabin biha yatalirruhu. Alaihi wa taslimun ala khairi Hashimin wa alin wa azhabin biha yatalirruhu. Na'am. Wannan baiti ko wannan harafi shine harful ha ko kuma harful sad. A Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Shehul Islam, Allah ya yarda da shi, kamar yadda muka yi bayani cewa babba ne daga cikin wato sha'irai masu yabon manzon Allah. A zamaninsa dai babu irinsa. Mu kan a sanin mu ma duk littattafan da mu muka karanta waɗanda suka iso hannunmu ba mu sami fiye da wato littafin diwani ba wajen dai sifanta haƙiƙanin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu yana ce sahautu anil ghidil hisani, ya ce na watsake, na rabu da kowace irin kyakkyawar mace, duk wani abin da ake kiransa kyau to na gano kuma na watsake, na rabu da shi. Amma wala asu anil Mustafa, amma har abada ba zan watsake in rabu da manzon Allah ba, wanda al-Mukhtar shine zaɓaɓɓen halitta. Man nahawahu anhu, manzon Allah wanda kullun in ka ga na nufi wani guri to nakan nufi ta inda hidimar manzon Allah take ne. Duk inda ka na nufa to inda nake nufa ta wajen Annabi Muhammadu nake nufa, don shine kullun damuwata sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi manzon Allah maha an fu'adi kulla ghairin, Annabi ya shafe a cikin zuciyata, ya shafe kowane irin abu Da ka sani wanda ya kamata a so shi, mace ne, kuɗi ne, duniya ne, mulki ne. To ya ce manzon Allah ya shafe kowane irin abu a zuciyata. Wa annahu yuthabbitu fihi alhaqqa. Kamar an tambaye shehu aka ce, to ya shehu, to menene da annabi ya shafe komai a zuciyanka, to me ya sanya a zuciyan ne? Ya ce yuthabbitu fihi alhaqqa, sai ya tabbatar mini da gaskiya a zuciyata. Alhaqqu min asma'ihi ta'ala, domin haqqu sunan Allah ne. To manzon Allah da ya shafe soyayyar kowane abu a zuciyata, sai ya tabbatar mini da son Allah, ko kuma ya tabbatar mini da duk son abin da yake na gaskiya. Saboda shi gaskiya kullum ita gaskiya wal haqqu la yamhu, duk abin da zaka shafe zai tafi, amma gaskiya ba ta shafuwa. A shafe ta a zuciyar mutumin kirki, to gaskiya kan kullum ya kamata a same ta a zuciyar masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in ƙasar al-aqwamu, shehu ya ce idan mutanen duniya suka riƙa nuna gasan yawaita tara abubuwa, shine ƙasar al-aqwam, wato kowa ya ƙoƙarin al-aqwamu, mutane kasara suka riƙa nuna gasan yawaita abubuwa, yawaita 'ya'ya ne, yawaita kuɗi ne, yawaita dukiya ne. To idan mutane kullum takasurinsu kenan yawaitawa, nuna yawaitawa, to ni aksaruhum bihi, abinda nakan fi su da shi, nakan tara damuwata, nakan fi su ne da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah fa bai yi shine cinikina, wa infaqi shine ciyarwata, wadda lahur ra'su war ribhu. Manzon Allah shine ar-ra'su, uwar kuɗi, kuma shine riba na dukkan sayena da sayarwa na wanda nake yi, to shine uwar kuɗi na kuma shine riba na, annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai shehu ya ci gaba da cewa shita'i, kaga wato lokacin hunturu shine shita'u, ja'a shita'u, wasaifi da lokacin bazara nawa, a lokacina na lokacin hunturu da lokacin bazara na duk gaba ɗaya, addahara tutur zikir Muhammadin shine ambaton manzon Allah. In ka ganni lokacin hunturu, to abin yi na shine ambaton annabi. In ka same ni lokacin saif, lokacin bazara, ba lokacin zafi ba kenan, to shine duk dai soyayyar annabi shine kakata, shine bazara na kuma. Kaka ba shine lokacin hunturu ba, lokacin sanyi, wato bazara kuma lokacin zafi. To saboda haka lokatai na guda biyu, da lokacina na zafi da lokacina na hunturu, addahar a tutur kullum shine zikirin Muhammadin, ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fayan jahu qasdi, dan haka shi inji shehu, don haka duk manufata na duk abin da nake nema, fayan jahu, to sai yake samun biyan buƙata. Duk abin da na nufa sai in sami biyan buƙata, tunda rayuwata kenan da lokacin sanyi na, wato dukkan lokatai na, wato ambaton manzon Allah ne. Don haka sai ya zamo ƙasdi manufata kullum bayan jahu, matuƙata takan sami biyan buƙata. Ni'ima zalikumun najhu, madalla da irin wannan samun biyan buƙata nawa da nake samu. Shi yasa kaga lamarin shehu ba abin da ke sha masa gaba, faidarsa ba. Don haka almajiransa ma wanda ya kama har hanyar shehu, irin rayuwar shehu, to za ka same shi cikin fatahi da samun biyan buƙata na kowane irin abu. Ya ce fazalikum, wannan hanya da na bi shine annujhu, shine wato annaja, shine nujhu, wato samun biyan buƙata. Habani muradi, don haka sai ya bani dukkan bukatuna, sai na sami bukatuna duk gaba ɗaya albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Habani muradi fihi, sai ya bani muradi manufata fihi, wato a game da shi, sai na sami buƙatar tawa wanda ya bani, sai na sami najhan, samun biyan buƙata muqarraban ko muqawwaman, wanda yake mai kakke, babu karkacewa a ciki.
Sayatihi minnil madhu. To tunda na sami biyan buƙata na albarkacin manzon Allah, na samu tsayawa akan hanya mai kakkiya, to ni kuma sai na zamo na ce sayatihi minnil madhu, da sannu za ka riƙa jin yabo wanda zai riƙa zuwa daga gare ni zuwa ga annabi kullum. Ni kuma rayuwata shine yabon annabi. Min ba'dihi madhu, yabo bayan yabo. Daga na ɗauki wannan harafi na yabi annabi, na ƙare da wannan harafin. Idan harafin a ba ta sa ne, za ka ga harafin na fara da harafin a, sai ba, sai ta. Ina gama wannan harafi sai in shiga wannan harafi. Saboda haka sayatihi minni almadhu, don haka almadhu yabo minni daga gare ni, sayatihi zai yi ta zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'dihi almadhu, yabo bayan yabo, bayan wannan yabo sai wannan yabo, kuma kullum daga gare ni. Saboda haka rayuwar Shehu kullum yawanci babu wani ma littafin da ya rubuta mai ɗimbin yawa a cikin duk rubuce-rubucensa kamar littafin diwani. Diwanin nan kuwa za ka ga yana cike ne da yabo na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi daga ya zauna tunaninsa duk annabi, duk motsin da ya yi tunaninsa annabi, in ya sha wahala ba abin da zai tuna sai annabi, in ya ji daɗi ba abin da zai tuna sai annabi. Saboda haka ya ce aljanna ma yana buƙatar Allah ya haɗa shi da annabi a aljanna. Ya ce kai duk aljannar da annabi baya ciki ma baya buƙatanta. Aljanna ce amma annabi baya ciki, ya ce to wannan aljannar baya buƙatan wannan aljanna. Sai Shehu ya ci gaba da bayani cewa uhassinu, ina kyautata tsirsi rubutuna, ina kyautata rubutuna bisifati, wajen bayanin sifofi. Sifofin wace? Sifatihi, sifofin annabi. Kullum rubutuna na cike da bayanin sifofin yadda annabi yake ne, sifofinsa na jikinsa da kuma sifofinsa na halayensa. Saboda haka ni kullum rubutuna ina kyautata rubutuna ne, shine uhassinu tirsi, ina kyautata rubutuna bisifati, wajen kawo sifofi na manzon Allah. Shine ya ce sifati, sifatin wa? Yace sifati, sifofin manzon Allah mana. Kuma har yanzu bayan rubutu, ba rubutu kaɗai ba, wale miƙwalun wajen kuma yabon, ina da wani irin harshe shine mai ƙwalu. Fil Mustafa lasinun, harshe ne kuhun mai kaifin magana, inda akan amfani da ƙuhu alwaƙaha, mutumin da baya jin kunyar abu shine kamar a ce alwaƙahatu. To harshen da baya wato nauyi, mai fasaha, mai kaifi wajen bayanin sifofin manzon Allah, to wannan harshen ya tabbata gare ni. Ina da wani irin harshe mai kaifi wajen bayanin sifofin manzon Allah. Kaga a nan yana gaya maka cewa yana rubutu, yana bayanin sifofin annabi a rubuce. Ya ce uhassinu dirsi, ina kyautata rubutuna bis sifati, wajen kawo sifofi. To sai aka ce sifofin ya Shehu? Ya ce sifatihi, sifofin annabi. Aikin wato rubutuna kenan. Ya ce bayan haka ba rubutun kaɗai ba, wale mai ƙwalun, mai ƙwalu harshe, kuma lasinu ma harshe. Wale mai ƙwalun, ina da wani harshe lasinu mai kaifi, ƙuhu, wanda baya jin nauyin ya faɗi magana. Me za ka yi da wannan harshen ya Shehu? Ya ce fil Mustafa mana, wajen bayanin sifofin annabi. Haka harshen yake nawa, ina rubutu kuma harshe na yana faɗa. Kuna ganewa? Wa ma za ala barhama, me zai hana, me ke ga barhama ne yusni alaika ya Muhammad, wanda yake kirari gare ka ya annabi Muhammadu. Barhama sunan Shehu ne ko? Shehu Ibrahim. Can Senegalawa sukan ce Barhama, Barham wato Ibrahim ne, sunan Shehu kenan.
Ainul madhi, wanda kai ne asalin ma yabo ɗin. Ya man lahul fathu, ya shugaba wanda fatahi da dukkan nasarori na al'amari sun tabbata gare shi. Babu wani annabi da ya sami fatahi wajen yaƙe-yaƙe irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu kuma wanda ya sami fatahi daga ƙofar Allah irin manzan Allah. Fatahi, buɗi na komai, nasarori ya tabbata ga manzan Allah. Shi yasa sai Shehu ya ce Muhammadu ainul madhi ya man lahul fathu, ya wanda fatahi, nasarori ya tabbata gare shi. Safa'i wa unsi in khalautu li zikrihi wa man rama ta'anisal muhibbi lahul waihu. Shehu ya ce safa'i, watsakewa ta, in ka ganni garau, wa unsi, da ɗebe kewa ta, in khalautu, in na keɓanta bana tare da kowa, to li zikrihi, in ka gana watsake, to nakan watsake ne li zikrihi, saboda tuna annabi. In ka ga ina ɗebe kewa, to nakan ɗebe kewa ne li zikrihi, saboda tuna annabi ko ambatonsa. To don haka watsakewa ta da ɗebe kewa na don nakan samu ne da zikrihi, yayin da nake ambaton Annabi Muhammadu. In ka same ni garau, to ina cikin yabon annabi ne. In ka samu na nitsu na sami ɗebe kewa, to lokacin da nake ambaton manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa ma rama ta'anisal muhibbi, duk wanda ya nemi ɗebewa masoyi, ka ɗebe masa kewa ya dawo wajenka ya bar annabi, lahul waihu, to wahala ta tabbata ga wannan mutumin wanda zai ja hankalinka. Wato duk wanda zai ja hankalina ya ɗebe min kewa don in rabu da annabi, lahul waihu, to kai to ya tabbata gare shi. Wato shine wai wai waihu kenan. To wai ya tabbata gare shi, ma'ana wahala ta same shi. Yawwa, ka yi ƙoƙarin ɗebe kewa, ka ja hankalina, ka rabu ni da annabi, to duk wanda ya wannan, lahul wai, to wahala ta tabbata gare shi. Salatun wa taslimun, gaisuwa da aminci su tabbata ala khairi Hashimin, bisa mafifici daga cikin ƙabilan Banu Hashim, Annabi Muhammadu kenan, wa alin, da danginsa, wa ashabin, da sahabbansa. Biha yattali arrauhu ko arruhu, da wannan salati, gaisuwa da amincin ne arruhu, zuciya, yajtali, take watsakewa ta zama garau. Aljali, abu ya fito fili. To da waɗannan salati da taslimi ne zuciya takan zama jali, wato takan zama garau ta watsake. Alal Mustafa al-Muktari min ma'sharil bidi salatun wa taslimun min al-kulli wal ba'di.
تجلي الذات أول عابد وواسطة الأحوال في البسط والقبض.
Sa'udribuhu mil mari idza zahal khana mada dari an qawli wa fi'li wa an irdi.
نبي
قبيل الكون وحاد ربه فصلت عليه
الذات أحسن به قرضي.
نبي أتانا فاتحا وهو خاتم عليه ثناء الدار كيما به أردي.
نبي عظيم
لم تر العين مثله.
وهو أسمى محمود المقام لدى الأرض.
نبي عظيم خلقه وآمد عليه صلاة من سماء ومن أرض.
جليل جميل صابر وهو شاكر أتى رحمة للكون من كرم المهدي.
أفاض إلى كل الخلائق فيضه فأكرم بخير الخلق إذ عم بالفيض.
ومن حبه تبيض سود وبغضه
به ازود أقوام لئام من البيد. وهذا بحمد الله تصريف ربنا له الحكم والتصريف في الحب والبغض.
على المصطفى والآل ثم صحابه صلاة وتسليم على حالة ترضي.
Na'am, wannan kuma shine harful ain ko kuma harful dad. Lura da yadda har kalmomin ƙarshe suka kasance da dad, to harful dad ne. Lura da harafin da aka tashi da shi kuma alal Mustafa ain, to sai a ce harful ain ne. Don haka yake zuwa yawanci. Alal Mustafa al-Mukhtar min masharil bidi talatun wa taslimun min al-kulli wal ba'di buruzu tajalli zati awwali abidin wa wasitatil awali fil basti wal qabdi. Yace alal Mustafa al-Mukhtar min ma'sharil bidi salatun wa taslimun, shine fa'ilin. Salatun gaisuwa, wa taslimun da aminci su tabbata alal Mustafa al-Mukhtari, a bisa Annabi Muhammadu zaɓaɓɓe. Mustafa zaɓaɓɓe ne, sunansa ne. Al-Mukhtari ma zaɓaɓɓe ne. Al-Mustafa al-Mukhtar, saboda haka Muhammadu Mustafa ko Muhammadu Mukhtar. Saboda haka salatu wa taslimun su tabbata alal Mustafa al-Mukhtar, a bisa Annabi Muhammadu mai suna al-Mustafa, mai suna kuma al-Mukhtar. Min ma'ashari, wanda ya zo daga jama'an nan albidi farare, Larabawa, Balarabe ne ko? Na'am. Min al-kulli, kuma salati da taslimi ɗin da gaisuwa da amincinsu ya zo ne min al-kulli, daga kowa da kowa, wal ba'di, da kuma wasu ɓangarori. Tunda da ya ce kowa da kowa, amma saboda larura waƙa, saboda yana so harfu dad ne. To amma tunda ya ce minar kulli, gaisuwa da aminci su tabbata daga kowa da kowa, wal ba'di, da kuma ɓangare. To amma saboda larura waƙa, tunda ya ce kowa da kowa ai ya game, amma saboda baitin ya zo ne akan harfu dad. Buruzi tajallid zati, shi manzon Allah shine bullowa, baraza ya buruzu, fitowa ba? Eh, baraza ya fita, ma'anansa kharaja. Buruzu ma'ana khuruj. Khuruju, shi manzon Allah bayyanansa shine fitowan bayyana na zatin Allah. Kuntu kanzan makfiyan lam u'raf, da ne wata taska ce ajiyayya ɓoyayya, ba a sanni ba. Fa ahbabtu an u'rafa, to sai na so a sanni. Fa khalaqtu khalqan, sai na halicci wata halitta. Fa ata'arraftu ilaihi khalqan ba, sai na sanar da kaina wa wannan halittan. Fa bi arafu ne, to da ni aka sanni. Kun gane? Da ni aka sanni, duk abin ɗaya ne ai. Da ni aka sanni. Fa bi Muhammadin arafu ne. Halittu sun so ni ne, sun sanni ne, sai da Annabi Muhammadu ya bayyana, to aka sami tajalli, bayyanan zati na Allah. Saboda haka buruzu bayyanar tajallin zati, na'am, buruzu tajallin zati, bayyana na tajalli, da buruzu ɗin da tajallin kusan ma'anansu ɗaya ne. Amma khuruju, fitowan tajallin zati, bayyanan zati, shine Annabi Muhammadu. To tun da yake shine farkon daga bayan halittan Allah, tajallin da ya fara bayyana shine tajallin wato haƙiƙatul Muhammadiyya. Tun da yake shine farkon tajalli wanda ya fara bayyana, saboda haka sai ya zamo shine awwali abidin, farkon duk wani mai bautawa Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa wasitatul ahwali, ko manzon Allah shine wasita tsakanin dukkan wato ahwal, dukkan wani hali, wato dukkan wani halitta. Manzon Allah shine tsakanin halitta da halitta da ubangijinta, tsakanin halitta da tsakanin Allah da halittu, to manzon Allah shine wasita. Saboda haka shine wasitatul ahwal. Manzon Allah shine tsakani, intermediary, tsakanin halitta da bayinsa. To manzon Allah shine wannan wasita din. Kuma yakan zama wasitan ne fil basti, lokacin wato lokacin da aka yi bastu, lokacin da aka shimfiɗa abubuwa, wato kamar lokacin sauƙi, Wal qabdi, da lokacin tsanani. In a lokacin tsanani ne, to waye zaka? Manzon Allah shine wasita. Sai ka yi tawassuli da manzon Allah, ka roki Allah kuma ka ga biyan buƙata. In lokacin jin daɗi ne, lokacin bastu, lokacin sauƙin abubuwa ma, to manzon Allah shine wasita tsakanin halitta, a tsakanin Allah da bayinsa. Saboda haka shine wasita na ahwal, na dukkan halaye na abubuwa. Filbasti, lokacin shimfiɗa, lokacin shimfiɗuwan abubuwa, lokacin sauƙi kenan. Walƙabdi, ko lokacin bayarwa da lokacin hanawa, ko lokacin sauƙi da lokacin tsanani. Kun gane? Na'am. To saboda haka shi manzon Allah shine na wasita tsaka-tsaki tsakani na al'ahwal, dukkan halaye, filbasti, lokacin shimfiɗawa, walƙabdi, da lokacin wato naɗewa, ko lokacin buɗewa da lokacin danƙewa, lokacin tsanani da lokacin ƙunci, lokacin daɗi da lokacin rashin daɗi. Sa'utribuhu bil madhi iza zahal khana madaddari an qawli wa fili wa an irdi. Sa'utribuhu, ko kuma sa'utribuhu bil madhi iza zahal khana madaddari an qawli wa fili wa an irdi. Nabiyyun qabila al kauni wahada rabbahu fasallat alaihi zatu asim bidal fardi. Kuna ji? Yace sa'utribuhu a tarab, da sannu zan faranta masa rai, ko kuma zan jiyar da shi daɗi. Wato tarab, zuciyarka ta dinga karsashi tana jin daɗi. To da me za ka daɗaɗa wa annabi rai? Ya ce bilmadhi, shi ne da yabansa zan daɗaɗa masa rai, bilmadhi, da yabo. Izza hazaha, yayin da ya gusar da alkhana, wato alkhana wato mummuna abu shine khana. Ya gusar da mummunan abu madaddahari, matuƙar zamani, ya gusar da shi mai an ƙauli tun mu alfasha. Alkhana shine alfasha. Tun da ya gusar da alkhana alfasha madaddahari, matuƙar zamani, an ƙauli, a maganganuna, magana ta ba za ka ji alfasha ba. To saboda tarayya da manzan Allah ne, kamar manzan Allah ne ya gusar da alfasha ɗin an ƙauli ga barin magana ta, wafi Iliya, aiki na ba za ka ga alfasha ba, in ji Shehu. Wa an irdi, kuma ya kore alfasha ga barin wato irdu, mutunci na, irdu mutunci. Kuna ganewa ko? Sa'utribuhu, da sannu zan daɗaɗa masa rai, bili madhi, da yabo. Saboda me? Saboda na ji daɗi. Izza hazaha, yayin da ya gusar da, tun da ya gusar da alkhana alfahsha madaddahari, matukan zamani, an ƙauli ga barin maganganuna, wa fi'ili, ga barin ayyukana, wa an irdi, kuma ga barin mutuncina. Nabiyun, annabi Muhammadu annabi ne, wahada rabbahu, wanda ya kaɗaita ubangijinsa, ya tauhidi tun yaushe? Qubailal kaun, kafin ma a halicci halitta, manzon Allah ya kaɗaita Allah. Ya kaɗaita Allah tun kafin a halicci halitta, tun lokacin ana babu, a yana na a wajen Allah. To annabi ya kaɗaita Allah tun halitta ba a halicce ta ba. Fasallat alaihi zatu, don haka tun a lokacin zatin Allah ya wa annabi salati. A hasin bizal fardi, mamakin abin da ya kyautata wannan don salati wa annabi farilla ne. Annabi ne, inna Allaha wa mala'ikatahu, ya ce me? Ya ayyuhal ladzina amanu, umarni ne, sallu alaihi, ya zama farilla. Saboda haka fasallat alaihi zatu, zatin Allah sai ta yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hasim bizal fardi, mamakin abin da ya kyautata wannan farilla din. Nabiyun atana fatihan wa khatimun alaihi sana iddara kaima bihi urdi. Nabiyyun azimun lam tara al-aynu mislahu Wa yub'asu mahmudal maqami ladal ardi. Ku ji da kyau. Shehu ya ce shi Annabi Muhammadu nabiyun, annabi ne wanda atana, wanda ya zo mana fatihan, shine alfatih lima ugulika. Ko atana fatihan, ya zo mana, halittu duk suna kulle ne, ai da ya zo ne da annabi aka buɗe halitta. Ko kuma duk wani alheri yana kulle ne, sai da manzon Allah atana fatihan ya zo mana, shine mabuɗi na dukkan waɗannan wato alherori ɗin. Zukata duk suna kulle, manzon Allah ne da ya zo a tana sai ya zo mana fatihan, shine alfatih lima ughliqa. Wa huwa khatimun, kuma shine wal khatim lima sabaka. Annabta ta zo ko? To manzon Allah sai da ya zo sai zama shine cikamakin annabawa ɗin. Alfatih lima ughliq wal khatim lima sabaka. Saboda haka nabiyun atana fatihan wa huwa khatimun. Shi fatihu ne kuma shi khatimu ne. Ala sana'i yabo na addaharu matuƙar zamani alaihi ya tabbata akan annabi. Duk yabo na ya tabbata akan annabi. Kai ma bihi urdi, har in sami abin da zan ji na gamsu na yarda albarkacin salati. Ni wa annabi salati har a yi mini abin da kai ma urdi bihi, har in sami abin da zan ji na gamsu saboda shi, irin kyautar da zan samu saboda salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi Muhammadu ya ce annabiyun annabi ne, azimun ko mai girma. Bari in gaya maka, lam taral ainu mislahu, wata idaniya bata taɓa ganin mutum irin annabi ba. Idaniya kowace iri, da ta da da ta yanzu da wanda za ta zo, to wata idaniya bata taɓa ganin mutum irin manzon Allah ba. Lam taral ainu mislahu. Wa yub'asu, kuma a ranan kiyama da a tada manzon Allah, zai zama shine mahmudal maqam. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. To saboda haka wa yub'asu mahmudan, za a tada shi ranar tashin kiyama, duk halittu za su riƙa gode masa. A ina? Lalal ardi, lokacin da aka bujuro da dukkan halitta za a musu hisabi. To a lokacin manzon Allah ne zai tsaya a maqamul mahmud, tutan nan tana kaɗawa, duk halittu na kallon tutan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyun azimun khulquhu wa amadun alaihi salatun min sama'in wa min ardi, jalilun jamilun sabirun wa shakirun, ata rahmatan lil kauni min ƙaramin mahdi. Nabiyun annabi ne, azimun mai girma, annabi ne babban annabi wanda babu irinsa. Khulquhu, nabiyun azimun khulquhu, annabi ne wanda khulquhu halayensa azimun masu girma ne, babban annabi ne mai manya-manyan halaye, babu hali irin nasa. Wahu Ahmadun, kuma shine Annabi Ahmadu wanda kowa na gode masa. Alaihi salatun, gaisuwa ta tabbata alaihi a kansa, daga ina? Min sama'in, tun daga sama ila ardi, har zuwa ƙasa. Min sama'in wa min ardi, sama da ƙasa duk su yi salati, da halittun da ke cikin sama da ƙasa duk gaba ɗaya su yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jalilun mai girma ne annabi, jamilun kyakkyawa ne, sabirin mai tsananin haƙuri ne, wawa shakirin ko mai yawan godewa Allah ne, kuma yana godewa mutane ma in suka yi abin kirki. Manzon Allah a ta ya zo rahmatan, ya zamo rahmatan lil kauni ga dukkan halitta. Zuwan annabi duniya wato rahama ce, rahamar annabi ta shafi kowa da kowa. Domin wataran manzon Allah suna hira da mala'ika Jibril, ya ce ya Rasulallah, ai manzon Allah ka ya ce ya Jibrilu, Na ji Allah yana mun kirari, yana ce asa an yab'asaka rabbuka wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba dai sai don ka zama rahama ga dukkan alam. Duk kullu ma suwalla fa huwa alam. Duk abin da ba Allah ba alam ne. To Allah ya ce ya aiko ni don in zama rahama ga dukkan alam, ga dukkan halitta. To kai ma mala'ika Jibril, wannan rahamar taka tawa ta shafe ka? Mala'ika Jibril ya ce ƙwarai da gaske, da ina cikin fargaba, ban san yadda zan kasance ba, ban san matsayina ba. Amma har ranar da aka aiko ka, aka fara saukar maka da Alƙur'ani, a ciki sai na ji wata aya tana maganan cewa muta'in samma amin. Ni mala'ika Jibril abin yawa biyayya ne, in ana mini biyayya samma a can cikin jama'an mala'iku. Sai Allah kuma ya ce da ni amin, amintacce. To tun da ran da Allah ya kira ni amintacce, to sai na sami natsuwa. Kaga rahamarka ta shafe ni. To saboda haka shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam jalilun jamilun sabirun wa shakirun ata rahmatan lil kaun. Ya zo ya zama rahama ga dukkan halitta. To ta ina suka samu wannan daraja din? Min ƙaramin mahadi, da karamcin Allah, tsantsan karamci ne, ba wai cancanta ko isa ba ne. Daga karamci ne na Allah mahadin, wanda take tsantsan abu shine mahad. Afada ila kullil khalaiqi faidahu fa akrim bi khairil khalqi iz amma bil faidi. Afada manzon Allah, ji shehu ya ce afala, afada ya kwalala, ila kullil khala'iqi, zuwa ga dukkan halitta ya kwalala musu faidahu, wato faidansa, ya zuba musu faidarsa, wato ruwa mai yawa shine faida, wato kwazari. To saboda haka manzon Allah ya zuba faidarsa alal khala'iqi, a bisa dukkan halitta. Fa akrim bi khairil khalqi, mamaki da girman matsayin mafificin halitta annabi. Iz amma, yayin da ya gama kowa, kowace halitta, bil faidi, da faidarsa. Kuna ganewa? Wa min hubbihi tabyaddu sudun wa bughduhu bihi wadda aqwamun li'amun min albidi. Wa hadha bihamdillahi tasrifu rabbina lahul hukmu wa tasrifu fil hubbi wal bughdi. Allahu akbar. Yace wa min hubbihi, saboda soyayyar annabi ne. Kuna ji? Tabyaddu sudun, sai kaga baƙaƙe sun zama farare. Ba gashi mu farare ne ko? A fata ga mu baƙaƙe ne, amma farare ne saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka tafi aljanna cikin daɗi, fata, baƙar fata ba za ta hana mana shiga aljanna ba, tunda muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi annabi, wa min hubbihi, saboda soyayyarsa ne, tabyaddu sudun, baƙaƙe sukan zamo farare, ko duk wani baƙin abu sai ya zama fari saboda abin yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bugduhu, ƙiyayyen annabi kuma, bihi, saboda shi ne, iswadda aqwamun, wasu mutane kuma suka zamo baƙaƙe, min albidi, daga cikin suwa, daga fararen suka zamo baƙaƙe saboda ba sa son annabi, wuta za su tafi. To kuma akwai wani baƙi da zai sa mutum bayan dama wutar an ce baƙa ce ƙirin. To saboda haka wanda ya shiga kenan duk yadda yake ya zama baƙi. To saboda haka wa min hubbihi, saboda soyayyar annabi ne, tabyaddu sudun, baƙaƙe suke zama wa farare. Wa bugduhu, ƙiyayyar manzan Allah kuma, bihi, saboda shine iswadda aqwamun, baƙaƙe, aqwamun, waɗansu mutane, iswadda, suka yi baƙi, li'amun kuma banzaye, la'imai, kishiyan karim la'im, kiram li'am, kishiyoyinsu kenan.
To saboda haka bihi da ƙiyayyan annabi ne aqwamu waɗansu mutane iswadda suka yi baƙi, li'amun waɗanda suke la'imai, waɗanda ba masu alheri ba. Daga ina kuwa da suke? Minal bidi, farare ne, amma sai suka juya suka zamo iswadda aqwamun li'amun minal bidi. Kun gane karatu? Wa haza, samun wannan, kana baki ka zamo fari, fari kuma ya zamo baki. Wa haza bihamdillahi tasrifu rabbina. Wannan alhamdulillahi, wannan shine tasrifi, jujjuyawa na Ubangijinmu, shine yake juya abin da ya ga dama. Mu da muka samu tasrifi, wato juyi ne na Allah Ubangijinmu, haka ya ga dama ya sanya mu masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tasrifi ne na rabbina Ubangijinmu, domin shi Allah alhukumu wat tasrifu, da hukunci da sarrafa abubuwa dullahu na Allah ne, mai aikata abin da ya ga dama. Fil hubbi, tasrifinsa ne wajen soyayya, ya sanya maka ka zama masoyi, wannan tasrifin Allah ne. Wal bughdi, ya mai da wani maƙiyi, wannan tasrifi na Allah ne. Haka Allah ya ga dama, ya sanya waɗansu masoya, ya mai da waɗansu maƙiya, wannan duk tasrifi ne, jujjuyawa ne na Allah Ubangiji bisa ganin damansa. Alal Mustafa wal ali summa sihabihi salatun wa taslimun ala halatin turdi. Alal Mustafa wal ali summa sihabihi salatun wa taslimun ala halatin turdi. Yace salatun wa taslimun, gaisuwa da aminci su tabbata alal Mustafa, bisa Annabi Muhammadu zaɓaɓɓen nan, wal ali da danginsa, summa sahabihi da kuma sahabbansa. Shehu zaka ji, zaka gane aƙidansa ana a fili, shi Ahlus sunna ne. Zaka ji yana gaida sahabban annabi, yana gaida kuma alayen annabi, danginsa da sahabbansa. Ala halatin, kuma ya kasance ala halatin, bisa hali turdi, wanda za ka yarda da shi ya Allah. Gaisuwa da amincin ya tabbata bisa halin da ya Allah za ka yarda da shi. To kai irin wannan salatin wa Annabi Muhammadu da danginsa da kuma sahabbansa. Ƙarfe nawa? An sami na? Da saurago? Za mu ƙarasa? Ba'alam bisharin qad ata bil mukhassisi Muhammad Abdullahi sirril mumahhasi laqad jala qabla al kauni fil ghaibi wahdahu bi izzin wa tasrifin wa sirrin mukhassasi. Fa'alan bisharin, maraba da watan nan, qad ja'ana, wanda ya zo mana, bil mukhassasi, da ke ɓantacce, wanda yake da khususiya. Wa kenan? Wani wata kenan? To Shehu yana maraba da wannan wata wanda ya zo mana da keɓantaccen halittar nan, Annabi Muhammadu. Wane ne sai ya fito maka da sunan ma? Ya ce Muhammadu Abdullah. Don ka gane cewa Shehu baya ɗaukan annabi ya kai shi inda ya wuce ubudiya, bawan Allah ne. Duk abin da yake faɗa ɗin nan ba, to shi ma annabi sunan da ya fi so kenan a kira shi Abdullahi. To duk in Shehu ya kewaya ya kewaya ya ɗaga matsayin, ƙarshe dai za ka ji ya ce Muhammadu Abdullahi, Muhammadu bawan Allah. Sirril mumahhasi, sirri ɗin nan wanda yake wato tataccen sirri, almumahhas, tataccen sirri na Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad jala, manzon Allah ya yi ta yawo cikin gaibin Allah qabla kauni, kafin bayyanan halitta, manzon Allah yana ta yawo. Kuna ganewa? Fil ghaibi, cikin gaibin Allah, wahdahu, shi kadai a matsayinsa, babu wani mai tsayi matsayin irin nasa, tun fa a wancan lokacin, tun ba a zo wujud cikin samuwa ba. Bi izin, tare da matsayinsa na ɗaukaka, wata shirifin, da ɗaukaka, wato iz aziz, wato mabuwayi, buwaya, Wa tashrifin, da ɗaukaka, wa sirrin, da kuma sirri mukhassasi, wanda yake keɓantacce. Tasattara fil albasi fal kaunu kulluhu mazahiru albasil lihadhal mukhassasi. Tasattara, manzon Allah ya yi taɓoya, fil albasi, a cikin tufafi daban-daban, a cikin tufafi wato ko cikin sifofi daban-daban, yana ɓoye cikin sifofi daban-daban. Falkaunu kulluhu, halittu a lokacin dukkan halittu, mazahiru albasin, su ne mabayyana na tufafi ko kuma na sifofi, lihazal mukhassasi, ga wannan keɓantaccen Allah ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tatawwara fil atwari iskana wadahu tanakkara an ainil basir mufahhasi. Tatawwara, manzon Allah ya ta tatawuri, ya yi ta caccanzawa, ya yi ta jujjuyawa, fil atwari, cikin tsaur, wato cikin yanayi daban-daban, iskana wadahu, tun lokacin da fa yake shi kadai, daga wannan tsauri, daga wannan yanayi ya koma wannan yanayi. An gane ko? Tatawwara fil atwar, laqad khalaqakum atwaran ko? To tatawwara fil atwar, manzon Allah ya ta tatawuri, ya yi ta caccanzawa, fil atwar, cikin yanayi daban-daban. Iska na wahada, yayin da yake shi kadai. Tanakkara, manzon Allah ya ɓoye, an ainil basiri, gabarin idon mai basira ma, ay almufahisi, mai bincike ma ba zai gane ba, sai Allah da kansa. Ba'alan wasalan marhaban summa marhaban mata ja'ana al-maqsusu sirri wa mukhlisi. Ba'alan wasalan, maraba maraba, ba'alan wasalan, ja'ana al-maqsusu, mata ja'ana al-maqsusu, yayin da al-maqsusu ke bantaccen nan, ja'ana ya zo mana, wanda shine sirri, sirri na, mukhlisi, wanda yake tsarkakakke. Uhanni'u nafsi summa yawmi wa shahrahu kaza baladun qad massahu khairu akhmasi. Uhanni'u nafsi, ina barka wa kaina, ina wa raina, ina farin ciki, ina barka wa zuciyata, ko ina wa kaina barka. Summa yaumi, ina barka wa yini na, ranata, wa shaharahu, kuma ina barka, ina maraba da zuwan wannan wata. Kaza baladun, kuma ina maraba da garin nan da qad massahu khairu akhmasi, wanda mafificin al-akhmasi, tafin kafa, ya shafi garin Makka kenan. Wanne ne mafificin akhmus? Akhmus da Larabci shine tafi nan, tsakiyar tafi, kwarin kafa ɗin nan shine akhmusi. To duk wani akhmus, duk wani ɗankwararren tafi, babu tafin da ya kai na manzan Allah. To ina maraba ko ina murna wa garin nan wanda mafificin tafi ya taka garin, shine tafin wa? To wani gari ne? To Makka dai ko? Na'am. Shehu kenan ya ce me? Wafiran wa Abdullahi summa aqilatan atat qaumaha birruhi aina tashakhusi. Yace wafiran, firu Quraishawa kenan, su ma ina yi musu murna, Quraishawa da Annabi ya fito cikinsu ba. Wa Abdullahi, kuma ina murna wa Abdullahi wanda ya haifi manzan Allah. Sun ma'aƙilatan, sannan kyakkyawar mace ɗin nan, zaɓaɓɓiyan nan, wace ce? A tarƙau mahabin ruhi, wanda ta zo wa mutanenta bin ruhi, da ruhin nan mai tsarki. Annabi ma ai ruhi ne mai tsarki. Aina tashakhusi, wanda shine ainihin at-tashakhus, wato bayyanan halitta. Salatun wa taslimun, salatun wa taslimul ilahi bi qadrihi alal Mustafa wal ali bal kulli mukhlisi. Salatun gaisuwa, Wa taslimun, da aminci su tabbata na salatun wa taslimul ilah, gaisuwa da amincin Allah su tabbata bi qadrihi, a gwargwadon matsayin manzon Allah, su tabbata kan manzon Allah, su tabbata alal Mustafa, bisa zaɓaɓɓen halitta, wal ali, da danginsa, bal kulli mukhlisi, kai gaisuwan su tabbata ma a bisa dukkan wanda ya ikhlasi ya tsarkake Allah, ya har ya haɗa da mu kenan. To alhamdulillah, wannan shine harfu sad ko harful fa ko na, na'am. Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda muke ji ana faɗi a dukkan muhallai, mimbarori na Juma'a, limamai suna faɗi, kuma Maulana Sheikh yana idarwa halin da ƙasa take ciki na shirin katin zaɓe. Saboda haka kada a bar mu a baya. Akwai dalili wanda shugabanni musamman musulmi har suka sa baki game da nuna muhimmancin katin zaɓen nan, saboda abin da yake ciki na sai lokacin idan baka yi ba sai ka cize yatsa ko ba za ka iya gyarawa ba. Shine a daidai lokacin sai ka ga wani wanda kake so ya ci zaɓe gashi nan, kuma in ka jefa da kai da mutanenka watakila sai ya taimaka ya ci. Da kuma wanda kake so ka kayar a lokacin zaɓe, kuma ba za ka kada shi ba sai da ƙuri'a, kuma sai ka jefa wa wanda kake so ya ci, sannan wanda kake so ya faɗin ya faɗi. To saboda haka kar a yi kuskure wajen ƙoƙarin gyaran katin zaɓe kamar yadda gwamnati da kanta ta ce a sanarwa jama'a. Wannan yana da muhimmanci. Wannan in ka yi, ka yi wa kanka ne. Maulana Sheikh yana faɗi ya ce, Bahaushe yana cewa ƙuri'arka 'yancinka. Ya ce ni kuma na ce ƙuri'arka wuƙarka. Ko ka baiwa mai yanka ka, ko ka baiwa wanda zai yanka maka ka ci sosai. In ka yi amfani da ita mai kyau, ka zaɓi wanda kake so, ya zo ya maka alheri, to ka baiwa mai yanka maka ka ci. Amma in baka yi amfani da ƙuri'ar yadda ta dace ba, ka bari aka zaɓi wani wanda za ka wahala ko addininka ya wahala, to ka baiwa mai yanka ka. To saboda haka dai ala kulli halin wannan yana da muhimmanci, mu muna nanatawa a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan lokacin. Kwanakin da suka rage ba su da yawa, in kuma suka wuce an yi ta ƙarawa, an yi ta ƙarawa, wata kuma watakila kuma wannan shine na ƙarshe. Waɗanda yaran da ba su isa yankan ko kuma karɓan katin ba, to yanzu in suka kai 18, to a matsa a tura su, su je maza maza su yi don saboda amfanin hidimar ƙasa. Allah ya taimake mu. Masha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.